من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannu Amira, Amiran Women in Da'awa, Amiran Mu'assasa, Amiran Waƙaf. Allah ya saka miki da alkhairi. To, bayani dai anan wanda aka yi a game da waƙafi. Anti duk ta yi dai abubuwan da ya dace a yi, sai dai kuma akwai abu wanda guda wanda ya kamata za mu yi magana a kan shi. Abun da za mu yi magana a kan shi shine wannan, shine magana akan menene waƙafi. Shi waƙafin kansa menene shi? To, shi dai waƙafi wani abu ne wanda ya kasu gida-gida, ya kasu kaman gida kashi biyu zuwa kashi uku. A cikin waƙafofin nan akwai waƙafi na farko wanda ake ce mishi waƙafud dini, waƙafi wanda addini ya tsara shi, wanda za a yi shi domin addini. Sai kuma a cikin wannan waƙafi, waƙafud dini, ana samun shi ne ta hanyoyi kamar haka. Akan samu waƙafin akan hanyar gina masallaci, akan gina makaranti, sa'an nan a samu kaman gina shago wanda irin za a dinga kasuwanci da shi, da kuma gidan haya wanda za a dinga sana'a, ana sana'a, ana samun kuɗin da za a dinga shigarwa a game da ayyukan addini. Da kuma sa'an nan a dinga gina abun nan aikin addini da su. Sai kuma waƙafin dini kenan. Sai kuma waƙafi na biyu shine waƙaful khairiyya. Akwai waƙafin da za ka yi shine waƙafi na alkhairi, wanda shi waƙafin nan za ka samu, kamar za ka je cikin kasuwa ka samu, kamar ba su da bayan gida haka, za ka iya gina musu bayan gida saboda al'umma su samu wurin da za su dinga zuwa suna tsugunawa suna amfani da bayan gida. Za ka iya gina gida ka bayar, sa'an nan saboda samun alkhairin da ke ciki, al'umma za su amfana da shi. Za ka iya samun gida kaman mutanen da ba su da ƙarfi, ka samu ka tallafa musu akan al'amura na da ya shafi alkhairi. Sai kuma waƙafi na uku shine waƙaful khairiyya. Shi waƙaful khairiyya ana yin shi ne don bunƙasa al'umma da rayuwar mutane, kamar tona borehole, rijiya, gina abun nan, gina kamar gine-ginen bayan gidan a kasuwanni, wanda duk wayannan za su amfani ɗan adam ne. Akwai za su amfani waƙafi ne shi ma, amma kuma shi waƙafin ya bambanta da waƙafin da ake gina masallatayya. Shi wannan waƙafi, idan ka abun nan mutum wanda ya shiga bayan gida, kaga za a iya samu da musulmi da wanda ba musulmi ba zai iya shiga ya amfana da shi. Kaga ka amfanu da shi, shi ma kaman waƙafi ne, za ka samu ladan su. Sa'an nan kuma al'umma idan suka amfana da wannan ruwan borehole, kaman ka gina borehole hakan nan, al'umma za su je su ɗebi ruwa su sha, al'umma za su je ɗebi ruwa su yi amfani da shi, musulmi zai amfana da shi, sa'an nan kuma shi ma kirista zai iya amfana, wanda dai addinin mu ba ɗaya da shi ba zai iya amfana da wannan. Kuma kaga kai ma kai waƙafi, waƙaful khairiyya kenan, kamar su rijiyan da za ka yi, kamar ka abun nan ka samu, kamar ka samu wajen cin maciyan abinci, ka dinga dafa abinci kana ba wa gajiyayyu waɗanda ba su da ƙarfi, ba su da kowa, kamar almajirai za su iya zuwa su ci, gajiyayyu za su iya ci, mabarata za su iya zuwa, duk dai su samu abincin nan, ka ba su abincin nan kyauta, shi ma waƙafi ne. Idan ban manta ba, kamar akwai wani aya da aka sa, wa yut'imuna da'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Hakan ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ku mutane, ku yaɗa sallama a tsakaninku, sa'an nan ku kula da junanku, sa'an nan ku ciyar da abinci, ku yi sallama wa junanku don inganta aljannarku ranar gobe kiyauma, ku samu inganci, ku samu aljanna maɗaukakiya. Sai kuma waƙafi na uku shine waƙafin zurriya. Waƙafin zurriya kamar mutum ne zai gina makaranta, kamar mutum ne zai gina gida, babban gida hakan nan, sai ce to wannan gida na gina shi saboda zuriyata, Duk wanda ya tashi in ma zai yi aure, in ma zaurawa ne aurensu ya mutu, za su samu su shiga ciki su adana kansu. In ma mutum bayi da gurin zama ne, zai iya shiga ciki ya zauna, kamar bayan shekaru in yayi nasa ya fita ya je ya koma cikin nasa. In ma 'yan uwa ne zaka aurar da 'ya'yan 'yan uwanka, duk a cikin wannan waƙafi zaka iya fitar da wani abu daga ciki ka aurar da 'ya'yan 'yan uwa. Duk wannan waƙafi ne na zurriya, na 'yan uwantaka, wanda wannan waƙafi idan ka riga ka yi shi, to waƙafin nan ya kasance ba naka ba ne, ka yi wa Allah ne waƙafi, sa'annan ka yi wa zurriyarka ne waƙafi don su amfana da shi idan sun tashi. Ta haka ne za a samu yalwatan a tsakanin jama'a juna. Duk wanda ka tallafe shi, Allah zai tallafe ka. Duk wanda ka kyautata masa, ba zai taɓa mantawa da kai ba, tunda zurriya ce, ɗan uwa ne. Kaga kai ma ka samu alkhairi a gare shi, shi ma ya samu alkhairi a gare ka. Insha Allahu rabbi, kai ba za ka zama kaskantacce a cikin ɗan uwanka ba. Duk inda ɗan uwa yake, insha Allahu, ko daga wani gari yake, inda ya zo to wannan gidan, insha Allahu rabbi, ka mallakar musu mazuriyarka kenan. Komi za a yi ya riga ya zama nasu. Sai kuma kamar misalin lambun nan ya haɗa da kairiya, sa'annan kuma da akwai addini a ciki. Wannan lambu za ka iya alkhairi, wani ma da baka san shi ba zai zo a hanyar wucewa, zai iya tsinkan 'ya'yan itaciyar ma ya ci ya wuce. Kaga ka samu ladansa kuma ka yi alkhairi. 'Ya'yan itacen nan za a iya cire su a je a sayar. Idan aka sayar, kuɗin nan da aka samu za a iya aikin addini, aikin da'awa da shi, aikin addini a gudanar da shi. Masallatayya suna da buƙatar abubuwa, za a iya aikin masallatayya su ma da duk wayannan kuɗaɗen da aka samu. Sai kuma amfanin nau'o'in, sai kuma nau'o'in waƙafi. Nau'o'in waƙafi su ne kamar a ce gina lambu, masallaci, rijiya, bohol, irin ka samu bayan gida a kasuwanni, ka samu shago ka mallakar wa wasu su riƙe wasu shago, ana biyan kuɗin haya, kana ba su kasonsu a ciki. Duk wannan da kairiya da diniya duk sun shiga cikin wannan al'amari. Sai kuma abin da nake so in sanarwa mutane, yan uwa, shi waƙafin nan, bayin Allah, anti ta gaya muku cewar wannan waƙafi ba wai sai lalle kana da ɗumbin dukiya mai yawa ba. A'a, shi waƙafi ko ₦50 kake da shi, ko ₦10 kake da shi, za ka iya yin waƙafi da shi. Za ka iya zuwa wurin waɗanda suke da babban waƙafi. Kana iya zuwa in ka ji labarin cewa ana waƙafi a guri kaza, a ni ma ai za a yi, zan yi, ba za a yi babu ni ba, bari in kai ɗan naira na 50 ni ma in jefa ciki. In Allah ya yarda, mai yiwuwa ni ma Allah zai taimake ni na shiga cikin tarayya cikin wannan ladan, tunda ba ni da ƙarfin da zan yi in gina abun da nake da ƙarfin da zan gina babban abu, ga nawa kason, ka je ka ba. In ma masallaci ka je ka ce, to ni na yi alkawari kowane sati, kowane juma'a, na yi alkawari zan dinga waƙafi da kuɗi ₦50 kowane juma'a. In ma ban je ba, ko a yara zan ba yara sun ce gashi su je su jefa min. Waƙafi na kenan, waƙafi yayi. Shi dai Allah yana aiki ne da imaninka, ba yana aiki da akwai ɗinka ba ne. Duk akwai ɗinka idan baka da imani, aikin banza ne. Duk akwai ɗinka idan kana yin abu, kana yin abu, kana nuna cewar kai ɗin nan kowa don a yabe ka ne, to wannan wallahi ba wai imani ne ya kawo wannan abun ba ko da wasa. Ka yi abu, in za ka yi shi, ka yi shi domin Allah. In za ka yi shi, ka yi shi a ɓoye, kar ma duniya ta sani. Wai shine ake cewa wai dama ya bayar, hagu bai sani ba. To irin wannan shine waƙafi. Ka yi waƙafin da kowa, da babu wanda ma ya sani. In ma har kana so wani ya sani, sai dai ya sani domin shi ma kana so ka samar masa da ladan da waƙafi yake da shi. Shi ma ku yi tarayya a cikin wannan ladan, shi ma ya tsira, kuma ku tsira, ku samu ladan tare, ku gudu tare, ku tsira tare. To ni dai a taƙaice dai abin da nake so na bayar kenan a nan gurin. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko, ya ba kowa ikon yin waƙafi, komin kasawansa, komin kankantarsa, bai yi kaɗan ba. Ubangiji shi ya san zuciyar mutum, shi ya san ladan da zai bashi. Mu dai saboda Allah, kar mu yi na son zuciya, kar mu kuma na riya. Don akwai wani wasu sukan yi waƙafi na riya, su dinga bayyanawa al'umma ta sani. To wannan ba waƙafi kai ba gaskiya. In dai kai waƙafi kana nuna riya a ciki, to gaskiya baka da lada a wurin ubangijinka, face ma sai dai ka ɗauki zunubi.
Ubangiji Allah ba mu ikon yin waƙafi, waƙafi saboda Allah. Allah Ubangiji ya ba wa waɗanda ba su da ƙarfi da waɗanda suke da ƙarfi duka mu yi tarayya a cikin wannan al'amari. Allah ba mu dacewa. Ubangiji Allah kuma ya saka kowa da alkhairi, ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.